Malam, ga tambayoyi guda biyu masu kama da juna, ɗaya daga namiji, ɗaya kuma daga mace. Ta macen ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina da lalurar ciwon suga. Ba ni da wata sha'awa ta kwanciya da namiji. To shi kuma mijin nawa yana damuwa. Ya ce in har aka yi wata 4 ba a haɗu da juna ba, to aure ya lalace. Shin malam, wai haka ne?" Tambayar ita kuma ta matar ita ma kwatankwacin wannan ce. Ta ce komai ina yi wa mijina, sai dai lalurar take tare da shi ba shi da sha'awa. Ina iyakacin bakin ƙoƙarina, to malam nakan damu. Malam, menene mafita?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Daga cikin haƙoƙin ma'aurata akwai haƙƙi na mu'amala ta auratayya.
Na'am.
Idan ɗaya yana da larura kafin a yi aure, ya kamata ɗayan ya sani.
Na'am.
Macen da ta san tana da larura wacce ba za ta iya yin mu'amala aure ba, ta gaya wa mijin da za ta aura kafin a yi aure.
Na'am. Na'am.
Mijin da ya san yana da larura da za ta hana shi mu'amala aure da mace, ya gaya mata kafin a yi aure.
Haka.
Idan kuma ana tsaka aure larurar ta faru, yau da gobe ne da daɗewa da shekaru da rashin lafiya ya faru, miji har ta kai ba zai iya mu'amala da matarsa ba, mu'amala auratayya, ko kuma ya samu rauni, ko kuma ita mace ta samu wani ciwo da bata da buƙatar sha'awarta ta ɗauke, to a lokacin ɗaya abokin zaman yana da zaɓi idan ciwon likita ya tabbata cewa ba irin wanda ake warkewa ba ne.
Na'am. Na'am. Haka.
Idan irin ciwo ne da za a warke, yana da magani, mace sha'awarta ya ɗauke sai ya zama akwai magani, ko namiji ya samu wannan matsala akwai magani, to sai a yi ƙoƙari a nemi maganin domin a warke.
Haka.
Idan an ce ba ciwo ba ne na warkewa, to yanzu ɗayan kowa yana da zaɓi.
Na'am. Na'am.
Mijin da sha'awarsa ta ɗauke, mata kuma tana da sha'awar miji, kuma ba abu ne da zai gyaru ba, to an ba ta dama ko ta ci gaba da zama da shi ko ya sallame ta.
Na'am. Haka.
Hakanan shi ma mijin da ya samu kansa zai iya shawartar mace, to kin gani na samu larura, sha'awata ta ɗauke, za ki iya zama da ni haka ko kuma za ki iya zama da ni ba in sallame ki?
Haka. Haka.
Saboda haka kada ɗaya ya zauna yana cutar da ɗaya.
Haka.
Imsakun bi ma'arufin aw tasrihun bi ihsanin.
Aw tasrihun bi ihsan. Haka.
Ka gani?
Haka.
Kuma Allah ta'ala ya hana zama da cutarwa, ya hana a cutar da miji a wajen zamawa, ya hana a cutar da mace a wajen wato zama.
Haka.
Amma kasancewa mutum ba ila'i ya ba, wanda mun yi bayanin ila'i a baya, ya rantse cewa ba zai ƙara mu'amala da matarsa ba, shine aka sa masa mudda ta wata 4.
Haka. 4. Haka.
Idan an haura wata 4, to shikenan aure sai alƙali ya kira su a mazhabin mu ta Malikiya, ko a shirya ko a rabu.
Haka.
A mazhabu Abu Hanifa ko lokacin na cika aure ya riga ya mutu. To tunda ba rantsuwa ya ba, larura ce, ita kuma larura za a iya ba mutum ma tsawon shekara guda ya nemi magani.
Haka.
Idan mace ta ce mijinta ya samu larurar da baya iya mu'amala aure da ita, to za a iya ba shi tsawon shekara, a sa masa mudda ta shekara guda ya nemi magani.
Haka.
Idan shekara ta cika, sai a zo a zauna, to ke mijinki kin ga da kuna zaman lafiya da lafiyarsa da lafiyarki da komai da komai, yanzu ya samu larurar da ba zai iya biya miki buƙata ta aure ba.
Haka. Haka.
In kin ga za ki iya haƙuri ki zauna haka, ke ma za ki haƙuri. In ke ba za ki haƙuri ba, to kina da zaɓi a kashe auren. Haka nan ita ma macen haka za a gaya mata, shi ma namiji haka za a gaya masa.
Haka.
La darara wa la dirara.
Haka.
Wala tumsikuhunna dirara lita'tadu.
Haka.
So Allah ya hana a zaman aure ɗaya ɓangare yana cutuwa.
Haka.
Wannan shi ke buɗe ƙofar ɓarna. Idan miji wato ya kasa biya matarsa buƙata, kuma tana da buƙata, tana da sha'awa, to ana ta ko ba ta haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, ba komai, zauna haka tunda akwai ci, akwai sutura, akwai magani, akwai gurin kwana, amma babu waccan buƙatar. To shaiɗan yana zuwa ya suranta mata ta bi wasu hanyoyi masu munana domin ta biya wa kanta wannan buƙatar.
Bukata. Haka.
Haka shi ma miji yana da mace, shi ƙara shi ma yana da dama ya iya ƙara aure. Misali mutum yana zaune da matarsa sai shekaru ya cin mata, ko rashin lafiya ya cin mata, ko larura ta cin mata, to za ka iya ci gaba da riƙe ta a matsayin kawai ka riƙe ta a matsayin mata aure wanda kada ka tozarta ta a ƙarshen rayuwa, amma sai ka samu dama ka ƙara wata matar.
Haka. Haka. Haka.
Ita wannan tana zaman ana riƙe ta saboda dai ta samu larura, ka a sake ta a tozarta ta.
Haka.
Wannan kuma ya zama ita ce matar da kuke mu'amala aure da ita, kamar yadda ya faru ga Nana Sauda. Kaga bayan ta yi shekaru, ta cewa Annabi alaihi salatu wasalam ta ba shi dama ba sai ya rabu da ita ba, ya kwananta ta ba wa Nana Aisha.
Allahu Allahu
Ma'ana tana nan cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba a yi rabon kwana da ita.
To kaga wannan shine hankali da ya kamata mata su fahimta. Wata shekaru zai cin mata, ko ciwo ya cin mata, ko larura. Kuma gashi tana da miji, in an sallame ta ma ai ba aure za ta je ta yi a wani guri ba. To sai ki ce wa mijinki kin sauke masa kwana. Ya je ya auri wata, ke dai da Allah kina so ya bakki a ɗakin ki, ki ci gaba da zama ki riƙe 'ya'yanki a matsayin matarsa. Amma in ya ga yana da buƙatar ki shigo, in ya bayar da buƙatar ki shikenan.
Allahu akbar. To algafata malam, yanzu mutum zai iya yin wannan kamar yanzu a cikin zamantakewa, ita ma macen da take ganin ta kai irin wannan yadda matar Annabi sallallahu alaihi ta kai, za ta iya gaya wa mijinta haka kenan?
Dama ai shine amfanin faruwa hakan, tunda abu ya faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ya zama darasi a kowane gida ya faru. Kuma yana daga cikin abin da ake sauke, wato tanazul daga wasu haƙoƙi. Akwai mijin da mace za ta yafe masa wasu haƙoƙi don a zauna lafiya. Akwai mijin da zai yafe wa matarsa wasu haƙoƙi don a zauna lafiya. Kai da kanka ka san wannan ta ci wahala, ta ci aiki, ta tsufa, ta ragargaje ta, amma kuma kana tausaya mata cewa in ka kore ta ina za ta, in ka sake ta ina za ta, in ka salame ta ina za ta, tunda ƙarfinta kake tare da ita, tunda lafiyarta, tunda ƙuruciyarta, tunda kyanta, duk a gidanka wajen yi maka hidima da yi wa 'ya'yanka hidima, duk a nan suka ƙare. To kaga bai kamata a ƙarshen rayuwa ka kore ta ka tozarta ta. Amma wata kuma sai ta ga cewa ita fa duk da haka fa tana neman haƙoƙinta 100%.
Shine.
To kaga shine Allah ta'ala ya ce wa abin da yake cewa wa sulhu khair wa hudratul anfusush shuha. Hudratul anfusush shuha shine kowace rai an sa mata wato rowar ta saki haƙinta.
Shine.
In aka ce wa mace to rage haƙoƙin ki da ce a yau ta wallahi ba wanda ya isa. In an ce wa miji to kai ma rage haƙoƙin ka, shi ma sai ce wallahi ba wanda ya isa.
Assalam.
Amma ce wa in tuhsinu wa tattaqu wa in tuslihu wa tattaqu, so an samu sulhu, an samu kyautatawa tare da tsoron Allah, to sai a iya gyarawa. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha.
Wasulhu khair.
Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Kaga Allah ya faɗi nushuzin namiji, ya faɗi nushuzi irin na mace, kuma ya faɗi cewa an samu irin wannan ga hanyoyin da za a bi a daidaita.
Allahu akbar.
Saboda haka sai a ce to kamar yadda mutum ne ya zo yana bin wannan, wasu mutane suna rigima, Annabi alaihi salatu wasallam ya hango su ta taga da yana cewa wallahi sai ka biya ni, wallahi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wance ya ce masa, sai ya masa haka, karɓi rabi, ku yi sulhu, ya ba da rabi.
Ya sassauta
Kuɗi ake bin sa da yawa, shi an ci kwallasa ana sai ya biya, shi ko bai da hali.
Ba shi da hali.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mai kuɗin, mai bin bashin, sai ya masa haka.
Allahu akbar.
Sai ce to shikenan ya Rasulullah. To kaga kai ko ai an ce ana bin ka 100,000, an ce yanzu an daidaita ka ba da 50, Ai dole mutum ya ƙoƙari ya samu 50 To saboda haka kaga an dama sulhu shine kowa bai samu abin da yake so ba, shine sulhu.
50. Rawar jiki ya kamata
Adalci a karɓo maka haƙƙinka, daidaito a raba komai daidai, adalci a aje komai inda ya dace. A gane shi kuma sulhu wannan ya matso, wannan ya matso, a samu wata kwana a haɗu a daidaita.
Kwana a